Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara wa baffa lafiya, ya ji kan hajiya, amin. Malam, idan mutum yana da kuɗi a gurare daban-daban, misali yana da miliyan 50 a waje daban, sannan wata miliyan 50 ita ma a waje daban, duk ana juya su. Sannan akwai kuɗi a CBN ana ba shi dala, to amma yanzu an tsayar da ba da dalar, to ya zan yi wajen fitar da zakkarsu? Allah ya saka da mafificin alheri. Da wannan kuɗaɗen da ake juyawa da kuma kuɗin da yake a Central Bank ake baka dala a maimakon su, wannan kuɗi da aka riƙe a Central Bank dukkaninsu zakka ta hau kansu. Haka za ka yi lissafi ka fitar da zakkarsu duk shekara. Ba za ka ɗauka cewa don ba a baka dala da wannan kuɗin da ka ajiye a Central Bank zai zamanto ba za ka fitar da zakka ba. Ai kuɗi ne da ka ajiye, saboda haka ita ajiyar kuɗi zakka tana hawa kanta. Shi yasa ba a so a ajiye kuɗi haka kawai ba a juya su. To amma yayin da ka bar su a CBN ɗin, ai ka bar su ne don kana samun wato riba ta wadda za a rinƙa baka. Sai dai idan abin da za su sanya maka na interest, wannan abin da za su sanya maka na interest wannan haramun ne, ba za ka ci shi ba, sai ka bayar da shi ga mabukata. Saboda haka babu zancen ka fitar masa da zakka, domin gabaki ɗaya ma ba za ka ɗauki komai a cikinsa ba. Gabaki ɗayansa abin da suka sanya maka, tunda suna riƙe kuɗin ne a treasury bills. Saboda haka ba shi ribar da interest ɗin da za su baka bai halatta ka ci ba, sai dai ka bayar da shi ga mabukata. Sannan menene bambanci tsakanin mumini da musulmi, kuma menene alamomin mumini? Allah ya ji kan hajjiya ya kuma ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu amin. Wato mumini shine wanda ya cika khisalul iman, musulmi kuwa shine ya yi imani a zahiri, ya zamanto ya karɓi musulunci. In aka raba su to da ma'ana ɗaya. In aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, to musulmi sun shiga. Idan aka bambance su to mumini daban ya fi matsayi bisa musulmi. Kamar yadda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulallah, na ga ka ba ma wani ka bar wani alhali ko mumini ne. Sai ce ko dai musulmi. To kaga ya nuna kan cewa mumini martabarsa ta fi ta musulmi. Kuma kamar yadda ya zo a hadisin Jibril, musulunci shine a shika-shikan musuluncin nan guda biyar. Imani kuma su ne al'amuran imanin nan guda shida. Sannan ihsani shine kuma wannan martabar ta ƙoƙoli, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, idan baka ganinsa shi yana ganinka. Saboda haka mataki ne. Allah ya ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Larabawan ƙauye suka ce mun yi imani, ka ce musu ba ku yi imani ba, ku ce dai mun musulunta, har yanzu imani bai riga ya shiga cikin zuciyarku ba. To saboda haka shiga mumini shine wanda yake imani ya shiga zuciyarsa ya zama to kamilal iman, mai kamalar imani. Allah ya samu a cikinsu. Sai wannan kuma ya ce assalamu alaikum malam, ya ce matarsa ce ta rasu, Allah bai ba su haihuwa da ita ba, don Allah abin da ta bari su wane ne za su gaje ta? Ya ce gode. To sai a duba 'yan uwan iyayenta, idan mijinta zai gaje ta, tunda bata haihu ba shi zai ɗauki rabin dukiyar da ta bari. To sannan in tana da mahaifi shi ne zai zamanto asibi. Idan tana da mahaifiya za a ba ta kashi 1 cikin 3. Kun ga sai ya zamanto shi mahaifi abin da zai ɗauka. Kun ga nan shine inda mahaifiya take samun fiye da mahaifi, tana samun double nasa. Saboda haka da ake cewa lizzakari mithlu hadhil unthayayn ba koyaushe ba ne.
A nan wajen lil untha mithlu hadhi dhakarain, ta samu double, shi kuma ta za ta samu kashi ɗaya cikin uku, shi kuma kashi ɗaya cikin shida, rabin nata za a bashi. Amma idan akwai 'yan uwa, in tana taka tana da 'yan uwa, to mahaifiya za a bata kashi ɗaya cikin shida, shi kuma mahaifi a lokacin sai a bashi kashi ɗaya cikin uku. Saboda kasancewar yana da 'yan uwa ya nuna kan cewar akwai nauyi a kansa, za su zo suna neman aure, saboda haka sai aka fifita shi. Amma da ba ta da 'yan uwa, ba shi da 'ya'ya, to sai ya zamanto cewar rabon uwa ma sai ya zo ya fi nasa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Miji. Idan miji ne shi ma ya rasu ya bar matarsa kawai babu 'ya'ya, shi ma haka zai zamanto, sai dai ka san matar in babu 'ya'ya rubu'i ne ba tumuni ba. Sannan shi ma idan yana da mahaifi, in yana da mahaifi babu 'yan uwa, shi zai ɗauki sauran dukiyar, mahaifiya kuma ta ɗauki kashi ɗaya cikin uku kamar wannan. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, da ina da tambaya, ni kaɗai ce a gurin mijina malam, sai muka samu matsala da shi malam, na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, yanzu mun kai tsawon wata 5 ba ma magana da shi, in na yi abinci baya ci, wani sa'in sai na yi bacci zai shigo. Don Allah malam a bani shawara, a malam a tashi lafiya. Wannan gaskiya yana saba ma Allah, domin wannan ƙauracewar ba musulunci ba ne. Kuma abin da shari'a ta ba shi dama wata 4, in ya wuce wata 4 duk ƙarin kwana ɗaya da ya yi a cikin saɓon Allah yake. Duk ƙarin kwana ɗaya da ya yi a kan wata 4 da ya ƙaurace mata har baya mata magana, wannan a cikin saɓon Allah ne. Saboda haka shawara ta yi masa wa'azi, ta janyo hankalinsa akan wannan aya ta suratul baqara, lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Janyo hankalinsa zuwa wannan aya, idan bai ji ba to sai ta kai ɗaukaka magana zuwa ga magabatanta, sai a zo a ga yadda za a warware. Amma wannan ba rayuwar musulunci ba ce. Irin wannan yana yawa, maza suna ƙaurace ma matansu fiye da muddar ila'i, fiye da muddar ila'i, fiye da wata 4. Duk mutumin da ya, ita mace in ta ƙaurace ma mijinta ta yi yaji, tana cikin an faɗi uƙubarta cewa a kullum ta ƙaurace ma mijin nan nata za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka. Sannan kuma haƙƙin ciyarwa zai faɗi a kan mijinta tunda ta ƙaurace ko ta yi yaji. Amma shi miji ba a faɗi uƙubarsa ba, amma an faɗi a cewar ga damar da shari'a ta bashi. Saboda haka watakila ta zamanto ita nata ma ya fi sauƙi bisa shi nasa, tunda ita har an ƙayyade an faɗi irin nau'in laifin, shi kuwa nasa ba a faɗa ba. Saboda haka sai abin da Allah ya yi masa. Saboda haka to kuma musamman da yake shi nasa idan ya yi ya haɗu da haƙƙin mai rauni ne. Akwai zalunci a haƙƙin mai rauni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa akan mimbari, uharriju alaikum haqqad da'ifain almar'ata wal yatim. Ina haɗa ku da Allah akan haƙƙin raunana ad-da'ifain, kai haƙƙin raunana biyu, mace wato ita ce matar aure da kuma maraya. Wato ina haɗa ku da Allah kar ku shiga cikin haƙƙinsu. Wannan abin da ake yi wato shiga cikin haƙƙin mata ne ba kaɗan ba, wanda kuma yana daga cikin abin da yake zai wato kawo ma mutum hukuba daga Allah, ko ya Allah ya haɗa shi da wata jarabawa. Saboda babu abin da Allah yake gaggauta hukuba a kansa a nan duniya tare da abin da Allah ya ajiye a lahira, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, irin zalunci da yanke zumunci. Zalunci da yanke zumunci. Mutum ya zalunci iyalinsa, musamman iyali, wanda su irin yanayi watakila akwai zurriya, ba za su iya kaiwa kotu ba, saboda suna ganin in suka kai kotu wannan zai zamanto ya za su yi da 'ya'yansu. Amma in suka ci gaba da zama za su zauna a cikin zalunci.
Za su zauna a cikin baƙin ciki da damuwa da ana zaluntar su. Za su zauna a cikin cuta. To kaga wannan yana daga cikin abin da Allah yake gaggauta uquba ga mutum akai. Allah yana gaggauta uquba akan zalunci. Saboda haka mu guji zalunci. Sai ka ga shi ne za ka ga mutum yana zaune ya ta baƙin ciki, bai san dalilin da yake baƙin ciki ba. Uquba ce daga Allah. Ko kuma ya buga nan ya buga can, duk inda ya je a ƙi tausayinsa, a ƙi biya masa buƙata, a ƙi ganin martabarsa, a ƙi bashi, ta yawo da fayil yana dawowa ana cewa an dawo da shi, an dawo da shi. Ko kuma kasuwar tasa ta ƙi tafiya. To saboda zalunci ne. Allah yana gaggauta uquba akan zalunci. Don haka mu kiyayi zalunci. Kuma ana zaluntar mata ta wannan ɓangaren ba kaɗan ba. To ai su ne raunana. Suna wahal da mutane. Ai mutum kana da iko. Idan mace tana wahal da kai, ai kana da iko. Za ka iya ƙara aure, ka samu wadda ba za ta wahal da kai ba. Ita fa, kai za ka iya ƙara aure, amma ita fa ba ta da shi fa, la sharika laka ne a wajen. Saboda haka wannan ko kaɗan ba hanzari ba ne a ce su ma da su. Su ai al'amarin yana hannunka. In ba za ka iya ba, za ka iya sakinta. Za ka iya sakinta, amma ita fa, ita ba za ta iya sakin kanta ba. Ko hulu'i ne za ta yi, ba za ta iya mayan maka da sadakinka ta ce ga sadakinka nan ba na yi. Ba za ta iya ba. Dole sai an je gaban alƙali. Ko ba kowace mace ce ko waliyanta za su yadda a je gaban alƙali ba. Mafi yawa ba sa yi. Saboda haka sai dai su zauna cikin baƙin ciki da cuta. Shi yasa za ka ga mace, likitoci suna gaya mana wannan, sai ka ga mace hawan jininta ya kai wajen 200 da wani abu. Da namiji ne da sai ya shiga cikin stroke, amma ita ta shanye saboda ta saba da jin baƙin ciki. Mata a ƙasar mu saboda sun saba da jin baƙin ciki, sai ga sun fi tolerating ɗin hawan jini, saboda sun ci, ya ci su, ya ci su, ya ci su. Sau da yawa wannan likitoci sun gaya min wannan. Saboda haka dole kuma gashi ai magana Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, uharriju haqqad da'ifai, ina haɗa ku da Allah akan haƙƙin raunana biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce ina haɗa ku da Allah, saboda ya san raunana ne su. Ya ce fa innahunna awanun indakum, su a wajen ku kamar bayi ne. Al'ani ribatacce kenan wanda aka kama shi aka ɗaure shi, kamar captives ne a hannunku, kamar ribatattun yaƙi ne suke a hannunku sai inda kuka yi da su. Shi yasa yake da muhimmancin musulmi ya riƙe amana, kuma ya tunatar da mu sallallahu alaihi wasallam, fa innakum akhadhtumuhunna bi kalimatin min Allah wastahlaltum furujahunna bi ahdillah. Kun riƙe su da kalmar Allah, da kalmar Allah. Shi yasa ake khutbatul haja in za a ɗaura auren, a ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ake faɗan wannan a tunatar da ku. Ita ce kalmar Allah da su ne kuka riƙe su, kuma kuka halatta mu'amalar aure da su da alƙawarin Allah. Kun gani annabi wannan kuma fa a huɗubar hajjatul wada wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a matsayin wasiya ce ga al'ummarsa, ai ta yake faɗan wannan. To haka gaskiya maza a ji tsoron Allah wajen riƙe mata, a ji tsoron Allah wajen riƙe mata. Allah yana uquba akan zalunci, Allah yana uquba akan zalunci. Mu guji uqubar Allah akan zalunci. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Amin. Sannan wannan ya ce akwai wanda ya ba da fatawa a unguwarmu ga mata makwabtan masallaci, idan suna bin sallah sai sauti ya ɗauke, kar su sallame, su cika sallarsu. Malam, me hukuncin haka? To ni dai gaskiya bana ba da fatawa da wannan. Idan ma za su, idan har idan aka ɗauke wuta ba za su iya bi ba, to bai halatta su bi sallar daga gida ba aslan, sai dai in suna hango sau ko kuma za su ji sallar Yayin da aka ɗauke wuta. Amma idan ba za su ji sallar in aka ɗauke wuta ba, in ba za su ji sallar in aka ɗauke wuta ba, to bai halatta masu bi liman ba, saboda sharaɗin limanci yiwuwar ai koyi da liman shine sharaɗin. To in ko ba zai yiwu ba, saboda ba a jin sautin liman ko ba a ganinsa ko sautin abin nan zakara ba a ji saboda yankewar lantarki, to ba zai yiwu a bi su ba. Sannan idan sallar ta zama, idan kuma har aka bi su ɗin a haka ya zamanto ba zai yiwu a yi ittiba'i ba, to ni a fahimta ta sallar a nan wajen sai dai su sake sallar su, don asalan sharaɗin iktida'in ba su cika shi ba. Saboda haka sai su yi sallar su su kaɗai, amma ba su cika sallar su bayan liman ya yi sallama ba. Akwai mutane da akwai malamai da suke fatawa da wannan. Shi ma malamin fatawar da aka yi a unguwar kuɗin da aka yi din, akwai wanda suke fatawa da wannan, amma ni bana fatawa da wannan, bana ganin haka a bisa usulin mazhabar Malik rahmatullahi alaihi. Na'am.
Wai wani bawan Allah ne wai maza da mata, wai su wanne ne suka fi yawa a wuta? Kuma me dalili?
Bari sai wani darasin. Wannan ya ce tambaya ta ita ce, mun yi rafkanwa a sallar la'asar, muka yi raka'a uku, aka yi sallama, sai muka sanar da liman, ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ya yi ba'adi. A cikin mamu wasu ba su yi a cikon ba na ƙaro guda ɗaya, sakamakon hanzarin suka fita. Shin malam, menene makomar sallar su da suka yi raka'a uku, domin su ba su san sallah ta ɓaci ba? Allah ya ƙara lafiya. Ko ba san cewa raka'a uku aka yi ba? Wayannan gafalallu ne haka. An yi sallah raka'a uku suka fita, ba san raka'a uku aka yi ba. Wannan in har suka fita daga cikin masallaci, sallar su ta ɓaci, za su dawo su sake sallah ne. Saboda haka sai a sanar da su, sai su sake yin sallar su, wannan sallar ta la'asar din. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, ‘yan uwanmu da muke suka yi mana wasiya ne musu addu'a, Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah, akwai waɗanda yake ‘yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Akwai tsohon minista Alhaji Bala Barodo, wanda babban ɗansa ya rasu kwanaki nan da kaɗan da suka wuce. Allah ya gafarta masa. Allah ka yi masa rahama. Allah ka sanya aljanna makomarsa. Akwai Alhaji Auwalu Kurawa, wanda yake a cikin ‘yan uwanmu da suke Abuja, babban wansu Alhaji Balaraba, Allah ya masa rasuwa. A zunnan ake jana'izar. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka kyauta bayansa. Allah ka inganta su. Allah su kuma wanda ya bari, Allah ka ba su haƙuri. Akwai Alhaji Murtala Sambajo, shi da 'ya'yansa suna wasiyar musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwan Alhaji Muhammad Munguno, yayarsa za ta tafi a Indiya domin a yi mata tiyata. Muna roƙon Allah ka sa ta dace da waraka. Allah ka ba ta lafiya. Akwai ƙanwata mu Maryam, wadda ta kafance a asibiti, muna roƙon Allah ka ba ta lafiya. Allah ka inganta mata lafiya. Allah ka gaggauta mata waraka. Akwai magabatanmu, Allah ka gafarta musu, wanda kuma suke nan, Allah ka inganta musu lafiya. Akwai matafiya daga cikin ƴan uwanmu wanda suke neman addu'a, Allah ka kasance tare da su. Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah ka ba su biyan buƙata a tafiyarsu. Akwai waɗanda za su fara kasuwanci da shi da ɗan uwansa, muna roƙa, suna neman addu'a, Allah ka sa su dace da albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai samu musu riba da albarka a cikin kasuwancinsu. Allah ka ije musu asara. Allah ka musu maganin asara da kasada. Rahmatika ya arhamar rahimin. Akwai wanda yake nema a yi mahaifiyarsa addu'a. Allah, muna roƙon ka dawamar da ihsani ya zuwa gare ta, ka shigar da mu da ita cikin rahamarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai waɗanda suke buƙatar addu'a akan harkokin rayuwarsu, Allah muna roƙonka, Allah ka biya musu buƙata. Akwai wanda suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Masu neman haihuwa, Allah ka azurta su. Masu neman aure, Allah ka azurta su. Allah ka haɗa su da abokan zama na kirki. Allah kuma ka yassare musu yin auren da rahmatika ya arhamar rahimin. Allah, muna roƙonka ka yaye mana hauhawar farashi. Allah, wannan abin da muke fuskanta a wannan ƙasa na taɓarɓarewar yanayin zamantakewa, Allah ka yi mana maganin da yanayin yankewar wutar lantarki.
Wannan kenan na karo 13 a cikin 'yan watannin nan da gabaki ɗaya lantarkin ƙasar nan yake tafiya. Muna roƙonka Allah ka yi mana magani. Allah ka ije mana wannan masifa. Masifu da suke saukowa a cikin wannan al'umma, Allah ka ije mana su. Allah ka yi mana magani. Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah ka sanya mana albarka a wannan ƙasa tamu. Allah ka sanya mana albarka a wannan ƙasa tamu. Allah ka yaye mana tsanani da wahala. Allah, akwai waɗanda suke neman mafita a cikin kunci da suka shiga dangane da sha'anin aikinsu, Allah ka sanya musu mafita. Allah ka yaye musu kuncinsu. Allah ka kawo musu mafita daga gare ka. Ka yassare musu al'amarinsu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.